Wancan karan gwamnatinmu lokacin ta bai ba ta zo. A lokacin nan mutane suka yi ta hayaniya. Manya-manyan malamai da sauran mutane da irin wannan gwamnonin da ba su gane ba suka yi ta suka. Amma yanzu abubuwa sun canja, jama'a sun gane. Wannan gwamnan da na gan shi zan tambaye shi, zaka gaya min sunansa. ‘Ya'yansa suna bara? ‘Ya'yan Wambai gashi suna zaune suna bara? ‘Ya'yan Rabiu Kwankwaso suna bara? ‘Ya'yanka suna bara? Ko kai Gwangwazo ‘ya'yanka suna bara? Bara kwamishinon da ‘ya'yansa suna bara? Bara su malaman da suke, wani malami ne ya faɗa ko gwamna ne ya faɗa? A cikin malaman garin nan duk wanda muka sani mana waye ɗansa yake bara? Ai in bara wani abu ce, duk sai mu zuba ‘ya'yanmu su je su yi bara. Abinda mutane suke yi irin wannan abu ne dai dutse ya wuce kaina, kowa ya je ya faɗa kansa. Abin da ya kamata mu taimaki marasa hali. Ka taɓa ganin Nyamuri na bara? Tun da kake lau kaga Bayarabe ina bara? Ai abin kunya ne. Kuma mu ma a nan sai mun mai da bara abin kunya in muna so mu ci gaba. Kuma mun waye gari yanzu a nan abin da 'yan Hizba ɗin suka yi. Kana zaton mata nawa aka kama a nan masu ciki a wanda suke zama nan a State Road da sauran gurare? Ka tambayi Malam Aminu Daurawa ko Aminu Din gashi. Mutum nawa, mata nawa aka kama ana suna da ciki? Almajirai suna haifa almajirai a kan titi. Wannan ba za mu yarda da wannan ba, saboda lokacin ya zo. Wancan lokacin da muka ja suka ja saka musu, muka yi muka ƙyale su, muka yi kamar ba mu gane ba. Amma yanzu a jihar Kano muna da arziki, mu gwamnati, mutanenmu suna da arziki. Mun kai matsayin da yake wa'anda Allah ya sa suka samu wata rashin sa'a, domin abin sa'a ne, duk iri ɗaya ka haife mu. Ba wanda ya wannan riƙewar da ka shigo da shi in ka buɗe ba komai a ciki, wannan yan jariri ya fito. A duniya abubuwa suka zo, wasu suka bi hanyar samu, wasu suka bi hanyar rashin samu. Wa'annan mutanen sai mun taimake su sun bi hanyar samu. Mafiya yawa, mafiya yawa na wa'annan mutane ma ba 'yan jihar Kano ba. Mu muna son kowa ya zo ka yi harkar ka ta arziki ka je ka tafi, amma ba za ka zo da harkar tsiya a jihar Kano shikenan sai mu rungume ka kawai shikenan dan ka iya Hausa ko kuma addinin mu ɗaya da kai ko kuma daga nan ɓangaren kake ko waɗansu abubuwa ba. Addinin mu ɗaya ka zo ka yi ilimi, ka yi addinin mai kyau. Addinin mu ɗaya ka yi ilimi, ka zama mutumin kirki, ka zama wanda yake zai riƙe kansa da sauran jama'a. Irin abubuwan da muka gani kullum ana cewa Bahaushe ya yi tsarin iyali, wasu ce ya yi daidai, ya dace da addini, ya dace da al'ada, bai dace da kaza ba, malamai suna ta faɗan nasu. Ni a guna ba laifi ba ne ka haifi yara 100, amma ka tabbatar zaka kula da su. In zaka kula da su ba ni da matsala da kai. Bahaushe yanzu ya juya ƙayyade iyali, ya haifi 'ya'ya 30, ya ɗebi ya dube su, ya zaɓi biyu ko uku a ciki, ya tura ragowar gabas. Wannan shine shi ƙayyade iyali a gurin mu nan. Na ɗebi wanda nake so, na sallami ragowar. Ragowar nan sun tafi guraren da ba su taɓa zuwa ba. Yaro ɗan shekara 5, shekara 6, gashi nan muna ganin su akan titi. Sun tafi sun je gurare ba uwa ba uba babu wani ɗan uwa. An ɗora musu haraji. Duk rana malami sai ka kawo masa kaza. Tun yana ƙanƙanin yaro sai ya kawo. Ko me zai je yi, je yi, zai kawo, babu ruwansa, babu ruwan wanda ya tafi shi. Da yawa daga cikin malaman nan ba a gwada su ma an ga menene ilimin su ba, ko menene dattakun su, ko karakta da Bature yake faɗa, halayen su. Ka ɗauki ɗanka ka ba saboda kawai kai ka ba da bitalma. Irin wannan abubuwa dole sai an gyara, domin burinmu shine a gyara abubuwa, mutane su sami. Ba abin da yake ɓata min rai kamar in fita daga gidan nan in je waɗansu gurare, in je in tarar da 'ya'yan Bahaushe, 'ya'yan Kano suna yawo akan titi da ƙoƙo, suna neman me za su ci. Ba su san sanda za su samu ba, ba su san irin wanda za su samu ba, ba su san a inda za su samu ba. Shekara 5, shekara 6, lokacin da ya kamata su samu vitamins, kwakwalwarsu ta ginu, su zo su yi karatun Alkur'ani, su rubuta shi daga ƙarshe zuwa ƙarshe. Wannan shi ya kamata a ce mun sa 'ya'yanmu. Amma yara mun bar su bitalman suna yawo, in suka ganka tas ɗin nan hararka suke, suna cewa ka ba su sadaka, domin kai a gurin su macuci ne kai. Ba wai kana aiki a gidan rediyo ko a gidan talabijin ba, su a gurin su ba su san inda kake aiki, amma sun tabbatar da kake jan motar nan kai macucin su ne, makiyin su ne. Su girma sun tsani iyayensu, sun tsani shugabanni, sun tsani makota, sun tsani kowa. A shirye suke su je su buge uwarsu domin mai musu. Wannan abubuwa wanda yake in ba mun canza su ba a jihar nan da kuma wannan sashi na arewa, mu kaɗai ne muke yin wannan abubuwa. In kaga muna yi kuma sai waɗansu ƴan uwanmu ko a ƙasashe maƙotanmu wanda suke yin irin wannan abubuwa. Wannan gwamnati muna godiya ga Hizba da sauran wanda suke taimakawa, kuma na tabbata tarihi zai zo ya rubuta sunayensu a gwal, yanda yake za a zo a ce wa'annan mutane su suka yi gwagwarmaya shekara kaza ga watan kaza da lokaci kaza domin kwato mutane daga cikin kwata. Rayuwar nan ya kamata mutane su samu kwanciyar hankali, su samu aikin yi, su samu ruwa, su samu sauran abubuwa. Wannan abu ne wanda yake gwamnati ta tsaya kansa ƙwarai da gaske.